Allah sarki! Wannan hoto da kuke gani shine hoton gidan da Sunusi Lamiɗo ya kwana. Duk da cewa rahotanni sun tabbatar da cewa shi garin Legas ya zaɓa a kai shi, amma aka kai shi wannan ƙauye mai suna Loko da ke cikin jihar Nasarawa a Najeriya.
Yau na tsintuwa a soyayya.
Gidan jarida na BBC Hausa sun kawo mana ƙarin bayani akan wannan guri da Sunusi Lamiɗon ya kwana.
Nan ina garin Loko ne a jihar Nasarawa, kuma nan bayana shine gidan limamin garin Loko, inda tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi ya zauna bayan an sauke shi an kawo shi nan jihar Nasarawa garin Loko. Wannan shine masallacin gidan limamin, kuma a wannan gida shi Malam Muhammadu Sanusi ya zauna bayan an kawo shi, ya zauna ya ɗanyi kamar wato ya kwana ya wuni, sannan aka ɗauke shi daga shi wannan gari. Mutanen garin sun ce sun yi farin ciki, sun ji daɗi lokacin da ya zo, amma barinsa garin kuma sun shiga cikin takaici da kunci da rashin jin daɗi. A ganin su dai su a ganin mutanen garin, wannan gari ko wannan gida bai dace da matsayi irin na tsohon sarkin Kano wanda ya riƙe kujerar sarkin Kano ya zauna a wannan gari ba. Don haka suna ta tunanin ya za su karɓe shi. Kuma lokacin da suka samu bayani, sun samu bayani ne a ranar Litinin, wato ranar da aka sauke shi kenan, misalin ƙarfe 4 na yamma. Don haka suka ɗan yi gyare-gyaren da za su yi. Dama dai gidan gida ne da akan sauƙi baki a shi wannan gida da ke nan garin Loko, a ƙaramar hukumar Loko, a ƙaramar hukumar Nasarawa, a jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya. A yanzu sarkin ya tashi daga nan ya koma garin Awai a dai cikin ita wannan jiha ta Nasarawa. Yusuf Ibrahim Yakasai, BBC Hausa, daga garin Loko a Najeriya.
Yanzu kin saka ni cikin shauƙi.
Ita kuma wata mata kukan murna take yi saboda jin daɗin da ta yi na kasancewar Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarkin Kano. Bari ku ji.
Allah ya tsare ga Ubangiji ya kare maka. Allah ya kare mana kai. Allah ya kare mana kai da manzon Allah. Allah dan manzon Allah ya kare mana kai. Allah ya tsare mana ku. Allah ya tsare mana ku. Allah ya tsare mana ku.
Ana ci gaba da gudanar da biki a gidan sabon sarkin, wato Aminu Ado, inda yanzu za ku ga wasu mata masu kiɗan ƙwarya a cikin gidan sarkin.
Tashar Kundin Shahara.